أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, sannan ku da ci gaba da kallo da sauraron shirye-shiryen tashar Muhasa, wanda a daidai wannan lokaci za mu gabatar muku da shirin daren Juma'a, shirin da muke samun bayanai daban-daban daga bakin malamai daban-daban, musamman akan al'amuran da suka shafi addinin Musulunci. Sunana Awal Hussein da zan kasance tare da ku a cikin wannan shiri, kuma a wannan mako mun samu Malam Umar Yakub Jarkasa, wanda kuma ba bako ba ne cikin wannan shiri, a koda yaushe yakan karantar da mu dangane da muhimman al'amura da suka shafi rayuwar mu ta addinin Musulunci. A wannan mako da yardar Allah, kamar yadda muke a cikin sabuwar shekara ta miladiya, dangane da addinin Musulunci babu wani abu da ya bari face akwai ta cewa dangane da waɗannan batutuwa. Malam Umar Yakub Jarkasa ya tanadar mana da batutuwa masu matuƙar muhimmanci da za a zanta a cikin wannan shiri. Da fatan masu kallo da sauraro za su gyatta zama domin jin yadda wannan shiri zai kasance da kuma irin waɗannan tanade-tanade da malam ya mana. Akramakallah, a madadin masu kallo da sauraro muna maka barka da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, mun yi batu na sabuwar shekarar miladiya, gashi tsundum mun shiga cikin wannan shekara.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. To, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, kamar yadda Malam Awali kake faɗi.
Akramakallah.
Lalle mun shigo, mun bar wata mun shiga wata.
Tabbas.
Mun fita daga shekarar ta wuce miladiya, shekara ta 2023.
Haka.
Gashi kuma Allah maɗaukakin sarki cikin yadda da amincinsa mun shigo sabuwar shekara 24.
Tabbas.
Lalle ɗan adam wannan zai iya nuna masa cewar kowane ɗan adam yana tafiya akan lissafi ne. Kullum ɗan adam tafiya yake tsakaninsa da Allah da al'umma akan ƙirge da lokaci.
Tabbas.
Wannan dalilin ya sa musulunci ya kalli lokaci ya ba shi wani irin matsayi da daraja mai girman gaske. Ɗan adam yana iya dawo da abubuwa da yawa idan suka tsere masa. Amma abin da ɗan adam bai isa ya dawo da shi ba shine lokaci.
Ya wuce ya wuce.
Shi lokaci ba a dawo da shi.
Tabbas.
Lokaci idan ya tafi ya tafi.
Ya tafi kenan.
Shi ya saka lokaci musulunci yake ba shi wani irin matsayi da girma da daraja mai yawan gaske. Shekarar ta wuce an gabatar da abin da aka gabatar.
Tabbas.
Mun yi kwana 365.
Haka.
Shekara guda.
Watanni 12.
Watanni 12, sati 58.
Tabbas.
Wannan shi ne abin da aka yi. Ya kuma wuce.
Haka.
Wannan lokacin da muka yi ya huce. To fa muna da ma'auni biyu.
Haka.
Da dole ya kamata mu auna shi. Mu auna meye riba, meye faɗuwa.
Kishiyarsa.
Domin duk abin da ka yi ko ribar ko faɗuwar sai ka riske ta. Allah ya gaya mana haka Alƙur'ani ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
Allahu akbar.
Duk abin da ka gabatar ko alkhairi ne ko kishiyarsa, Allah ya ce tajiduhu inda Allah.
Haka.
Za ka samu wannan abun a gurin Allah. Za ka same shi da yadda kai. Shi yasa malamai suka ce wannan dalilin ya saka Allah maɗaukakin sarki da ya tashi yin rantsuwa, Allah ya wadata ga barin rantsuwa.
Tabbas.
Ya wadata. Ita rantsuwa malamai kullum suna cewa kurum ana yin ta ne saboda abu biyu. Littaukid Aw litaghliz, ko dai a yi rantsuwa dan ana so a sake ƙarfafa maka zancen.
A tabbatar da abu.
Tabbatar ma da abin. Ko kuma a yi maka rantsuwa littaghliz dan baka tsoro akan abin da za ka yi ko abin da kai ko abin da kake yi. Wannan su ne dalilan rantsuwa guda biyu. To shi yasa duk sanda ka ji Allah ya yi rantsuwa, to za ka tarar da abu guda biyun nan yake. Amma Allah ya wadata in zai ma magana, wala wala sai ya ce maka na rantse da kaza. To sai malamai suka ce duk sanda Allah ya yi rantsuwa, to ana duban abu biyu a ciki. Ana duban da me aka rantse, ana duban akan me aka yi rantsuwa.
Dole suna da muhimmanci.
Ai to ai duk sanda ka ce na shi Allah shine mai iko da damar ya rantse da komai komai. Amma ni kai ko ba mu da wanda za mu yi rantsuwa da shi sai Allah. Haka maza Allah ya ce man kana ya khalif falyahlif billah. Wanda duk zai rantsuwa to Allah yake so ya rantse da shi. Ba a so ya rantse da kowa ba. Aka ce irin rantsuwan mutan da, na rantse da kabarin kakana, na rantse da rawani na, duka. Musulunci dai zo ya ce a ajiye rantsuwar duk da kai da abin da kai rantsuwa da shi dan yana da girma ne a gurin ka. To girmansa bai kai girman wa ba Allah ba.
Hasali yin hakan maguzanci ne.
Hakan ma ba musulunci ba ne. To Allah Maɗaukakin sarki sai da ya waru lokutan da muke rayuwa da su don mu gane muhimmancinsu duka, sai da ya rantsuwa da su.
Allahu akbar.
Allah ya rantsuwa da safe lokacin da alfijir yake ketowa. Allah ya rantsuwa da hantsi. Allah ya rantsuwa da rana. Allah ya rantsuwa da dare. Allah ya rantsuwa da lokaci duka a dunkule.
Baki ɗayansa.
Wato dalili shine don mu gane cewar ɗan adam yana tafiya ne a rayuwa ta lokaci kuma a ƙirge. Shi isa don mu daɗa fahimta shi ma Allah yana ƙirge.
Allahu akbar.
Mu muna ƙirga shekaru, shi ma Allah yana ƙirga shekaru. Yana ƙirga shekaru.
Bai ba su hakan nan.
Bai ba shi ma a kansa a zati na Ubangiji yana yi dan ka gane cewar ƙirge muhimmancinsa ya isa.
Yana da muhimmanci.
Lissafin shekara daga wata zuwa wata ya isa. Shi sa Allah yake cewa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun.
Allahu akbar.
Allah ya ce ka sani rana ɗaya a gurin Ubangiji, kaga akwai ƙirge kenan. Rana ɗaya a gurin Ubangiji ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kamar shekara 1000 ne, 1000 daga irin mimma ta'udduna abin da kake ƙirge.
Irin ƙidaya.
In ka shekara 1000 to Allah ya kwana ɗaya. To ashe dai akwai mai ƙirge, akwai lissafi. To wannan dalilin ya saka ya zama dole sai mu kalli rayuwarmu, mu kalli shekara ta fita, mu kalli ga wata za ta zo.
Ta shigo.
Shekarar da ta fita ta fita an gama.
Ta tafi kenan.
Ta tafi an gama. Ta gama. To sai mu kalli wannan lokacin da muke ciki me ya rage mana. Allah ya rantsuwa ya ce wal fajar.
Haka.
Allah ya ce wad duha. Ya ce wal laili idza saja. Allah ya rantsuwa da lokaci duka dan ka gane ice lokaci da Allah ya rantsuwa da shi ice to ɗin mutum kowa yana cikin asarar lokacinsa. Allah ya ce sai mutane guda uku.
Nau'in mutum uku.
Duk wanda bai shiga wannan ba to ya sani lokacin duk rayuwar da ya lokacinsa asarar su.
Allahu akbar.
Allah ya ce wal asr. Al asru ko ka ce lokacin sallar la'asar, ko ka ce zamani, ko ka ce shekara, duka malamai sun faɗa. Allah ya rantsuwa da shekara, Allah ya rantsuwa da lokacin la'asar, Allah ya rantsuwa da zamani, duk yayi. Illal ladina amanu wa amilus salihati ɗaya wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Duk mutumin da bai yi imani da Allah ba, ko ba wai imani irin na imani mun yarda Allah ɗaya annabi Muhammad, A'a, imani da aiki.
Da fatar baki.
Ai haka malamai suka ce al-imanu bil qalbi wan nutqu bil lisan wal amal bil jawarih.
Imani a zuciyarki. Amma abin da zai gazgatar da kai imani shine ka furta.
Ka furta shi.
Abin da zai tabbatar da furcinka gaskiya ne, to aga kana aiki da wannan abu.
A gabbai su motsa.
Gabai to shine sai Allah ya ce su wanda suka ba da gaskiya ga Allah, suka yi aiki, suka yi wasiya da gaskiya, suka yi wasiya da haƙuri.
Haƙuri. Oh.
To duk mutumin da bai shiga zirin ukun nan ba, to ya sani asara ya a rayuwarsa.
Subhanallah.
Kuma manzo Allah yana gaya mana sallallahu alaihi wasallama, hadisin Imam Bukhari, ya ce daga tambayoyin da Allah zai wa ɗan adam, Allah zai ajiye kowa a gabansa, zai tambaye shi umruhu fima afnahu, zai tambayi mutum rayuwarka yaya ka ƙare ta da ita.
Haka.
Kaga ya lissafi ne. An haife ka, ka shekara 17, 18, alƙalami da littafi ya hau kanka, ka shekara 70, 80, 90, aƙalla a ce nan ana taima rubutu abin da ya gaba an daina ma misali tun da shekaru sun cimma kila mutum bai gane ina yake ba duk larurar rayuwa.
Haka. A duniya.
To duka ɗan adam Allah zai masa wannan tambayoyin a kansu.
Haka.
To idan Allah yau mutum wannan tambayoyin, sai ya tambaye shi ya tafi da rayuwarsa. To ashe ƙila kafin mu faɗa kan shekarar, ashe yana da kyau mu sani cewar abin da muka auna ko muka yi ciniki, to za mu fidda riba ne da faɗuwa.
Haka.
Allah ya tsare mu.
Amin ya Allah.
Kuma duk mutum mai hankali, kamar yadda sai na Bakar yake faɗi, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Shi in ana neman mutum mai wayo mai dabara, shine mutumin da kullum idan gari ya waye, yi duk abin da zai ya zo ya kwanta a shimfiɗarsa zai bacci. To ana neman su yi lissafi. Daga hudowar rana zuwa lokacin da na yadda jikina in bacci, me ayyukan dare na alkhairi, me ribar yau da na yi da na samu.
Zuwa faɗuwarta. Ka auna wa kanka. Na'am.
Ko ba a lissafi da sallah. To ita ba wani abu ne wanda zaka ƙirga ta a riba ba. Sharadi ce da mu ita ba a neman wani abin. A'a, wani aikin alkhairi na yi a yau, ko meye faɗuwar a yau, me rashin alherin a yau, me wanda aka yi asara.
Haka. Haka.
To ɗan adam ana so yi wa kansa wannan lissafin.
Na'am.
A wannan kwana 355 da 65 da yi, iya ta zo masa.
Na'am. Shi.
Ta zo masa da daɗi, ta zo masa da kyau, ta zo masa da alkhairi, eh ta zo da shi.
Haka.
To me alherin, me kuma kuskuren, me daidan, me ba daidan ba.
Haka.
Duka sai ya auna, sai wa kansa hukunci. Shi saka Sayyidina Umar Allah ya ƙara yadda gare shi.
Amin ya Allah.
Ka san Sayyidina Umar shine fara yin kalandar musulunci.
Tabbas.
Da kansa aka fara ƙirgen shekarar musulunci. Sayyidina Umaru idan Muharram ya zo aka gama aikin haji, Zulhijja aka gama aka yi komai. To Sayyidina Umar yana da wasu keys a cabinet ɗinsa.
Na'am.
Wasu mutane guda shida. Da Sayyidina Umaru ya yadda da su ya kalle su a su ne fulogan tafiyarsa. To Sayyidina Umar yana ɗiban su, ya yi wajen gari da su, ya zauna shi da su yana tambaya su.
Na'am.
Mu ƙirga shekarar baya, menene muka yi shi daidai muka samu riba, me muka yi shi ba daidai ba.
Akai akasin haka.
Akai wannan fa kana magana akan wa sahabin manzon Allah, halifan manzon Allah, sirikin manzon Allah, kuma abokin kwanciyar manzon Allah.
Sallallahu. Sallallahu. Na'am.
Shi ne fa ike zama i wannan, to sai ka ce ina kuma ba shi ba.
Tabbas.
Shi sa lokaci ba abin da ya fi shi muhimmanci.
Tabbas.
Duk yawan shekarun da za ka yi za su ƙare.
Haka.
Malamai suna cewa ko da da maganar asar ɗin ana da maganganu a kai.
Na'am.
Ce Annabi Adamu lokacin da Allah ya turo shi sai ya ce zai yi shekara 1000 a duniya.
A duniya.
Sai ɗansa Shisu sai aka ce zai shekara 700.
Na'am. Na'am.
Da ya ga shekararsa 1000 ya ga ta Shisu 700 sai ya ce Allah a dawowa da Shisu 300 ni in yi 700.
Ya nemi ragi.
Ya nema. Dalili saboda a lokacin Annabi Adamu yana ganin 700 da me da yawa.
Amma kwanci tashi kwanci shashi ɗari nawa bakwan ta zo, aka ce lokaci ya yi, sai ce yana da 300.
Haka.
Aka ce kai ka bawa shi su, sai ce shi bai yadda ba, ya janye ya bayar. To daga nan musulunci, daga nan mala'iku suka zo da Annabi Adamu aka fara koya masa rubutu. Shine asalin rubutu. Rubutun Adamu da mala'ika da shi su.
Haka.
A rubuta tun da kai ka ce kaza, to yanzu me ake ciki aka faɗa aka yi rubutu, daga nan aka fito da rubutu.
Ya zama a rubuce.
Duk abin da za a rubuce. To mahallin shahid shi ne shekarun duk yawansu sun ƙare.
Allahu akbar.
Annabi Nuhu shekara 1000 yayi ko 950 a malamai wasu sun ce 950 ɗin ta kira ce.
Na'am. Ya da'awa.
Ba banda annabtar. Kafin haka 950, inna arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufanu hum zalimuna.
Na'am.
Shekara 950 yi, amma 950 ta me?
Na'am.
Ta ƙare.
Ta ƙare tabbas.
Kana maganan masu wannan shekaru. Shi yasa wata rana wata mace ta zo gurin Annabi Nuhu.
Alayhi salam.
Ta ce a yi mata addu'a bayan an gama tufa na ‘ya'yanta mutuwa suke da wuri. In sun shekara 400 500 sai su mutu. Wabi ne ke kama su. Ma'ana daga sun yi 400 500 sai su mutu kawai. Kaga kenan a lokacin ana shekara 2000 3000 kenan.
Tabbas in ɗari biyar a ce.
Ko? Eh, domin 500 an ce te kaɗan. To kaga ana fin sama da me? Sama da haka.
Haka.
Sai ya ce mata, to annabin da zai zo a ƙarshen zamani, al'ummarsa 60 70 za su yi, kaɗan ne za su haura 100.
Na'am.
Sai wani daga cikin mutanensa da yake zaune a masallaci sai ya ce ya rantse da Allah da yana cikin al'ummar, to zai ƙarar da shekara 100n nan tsakanin ruku'u da sujada.
Na'am. Allahu akbar.
Haka za ta ƙare, in yi ruku'u ya ɗago ya koma sujada, shi kenan haka zai cinye me? Zai cinye shekara 100nsa duka. To mahallin shahid a nan shine wanda ya shekara 1000 da kai da Allah ya kaka cikin al'ummar manzon Allah, to 60 70 ɗinka ta fi dubun can.
Na'am. Sallallahu.
To amma fa tafi ne ga wanda ya tafi da lokacinsa a cikin hanyar da za ta fi.
Ya ci ribarsu.
Ya ci ribarsu, ya ci lissafinsu. To da haka babban jan hankali ƙila shine ga 'yan uwa na farko, mu sani ko shekara nawa aka ɗibar maka a duniya sai ka tafi, kuma sai ka cin mata.
Na'am. Haka.
Kuma ko shekara nawa aka ɗibar ma da sakan take farawa, ta yi sakan, ta yi minti, ta yi awa, haka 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 har sai ta ƙare gaba ɗayanta.
Ta ƙarƙare. Tabbas.
Gaba ɗayanta sai ta ƙare.
Na'am.
To kaga kenan dole ne mu sani lissafin shekarar baya ta tafi, sai mu kalli abubuwan da muka yi na alkhairi wanda za mu gyara mu gyara, sai mu kalli wanda muka yi ba daidai ba na kishiya alkhairi mu gyara na alkhairi ko mu ƙara, duka don neman kusanci tsakaninmu da Allah Maɗaukakin Sarki.
Ta tafi. Da madauki.
Amma dai mu sani babban abin da ya kamace mu shine mu riƙe istighfari,
Tabbas. Dan neman gafara.
neman gafara da Allah, neman gafara gurin Allah, ba abin da ya fi shi.
Na'am. Haka.
Sau da yawa Allah yana azabtar da al'umma saboda laifukansu.
Na'am.
In suka yi laifi Allah sai musu azaba, amma in za su tuba sai Allah ya ji kunya kuma ya ƙi musu azabar.
Allahu akbar.
Sai ya ji kunya ya ƙi musu. An yi wani mutumi a Banu Isra'ila, sabon Allah yake yi mai yawa.
Na'am.
Aka yi Allah ya ƙi yin ruwa, aka yi samu fari mai tsawo. Da aka yi fari sai Annabi Musa ya tambayi Ubangiji dalilin wannan yanayin da aka tsinci kai.
Haka.
Annabi Musa, Annabi Ubangiji ya ce masa akwai wani mutumi a cikin al'umma ku, saboda shi na ƙine ruwan nan ma.
Na'am.
Annabi Musa ya kirawo mutane ya ce to akwai wani mai laifi iri kaza iri kaza iri kaza. Eh, saboda shi Allah ya ƙi mana ruwa, muna roƙonsa ya fita ya bar mana gari.
Shi ya janyo.
Eh, ya fita ya bar mana gari. Sai Annabi Musa yana faɗe, shi mai laifin ya san kansa, sai sun kuyar da kansa ƙasa.
Na'am.
Sai ya ce ya Ubangiji, yadda ka ɓoye ni da sunana gurin Annabi Musa, baka bayyana masa wane ne ni ba, to ya Ubangiji ina tuba da istighfari gare ka. Yana gama aka tsuge da ruwa.
Allahu akbar.
Annabi Musa ya ce mamaki ya Ubangiji, na tara su ina musu jawabi kuma sai ga ruwa. Tunda shi Annabi Musa yana munajati, yana magana da Allah. Sai Ubangiji ya ce masa ai ruwan da na yi shi ma dan wannan mai laifin na yi.
Allahu akbar.
Sai ya ce to ya Ubangiji a nuna shi waye shi. Sai ce Musa ban gaya maka shi lokacin da yake min laifin ba ma, sai yanzu da ya tuba zan gaya maka shi. To duk yanayin da muka tsinci kai, to mu koma wa Allah.
Na'am.
Mu koma wa Allah. Allah abu shida ya ce zai ba mu in muka ce astaghfirullah. Shida.
Ashira.
Shida. Ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Gaffara.
Kana astaghfirullah to ka ci shida. Astaghfirullah ka ci shida.
Tanadin Allah ne.
Tanadin Allah ne, kuma shi Allah baya karya alƙawari, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad.
Tabbas.
To kila abin farko da ya kamata mu fara shigowa sabuwar shekara da shi shine da istighfari. Mu koma wa Allah madaukakin sarki da istighfari, koma wa Allah madaukakin sarki da neman yafiya akan abubuwan da muka yi a baya.
Shi ne riba.
Wannan shine abin farko.
To dama malam, kamar yadda aka bayyana cewa kusan komai musulunci ya masa tanadi, kuma gashi batu na yadda wasu suke ɗaukan sabuwar shekara lokaci ne da za a yi wasu shagulgula ko kuma za a yi wasu wasanni da ababen hawa da harbe-harben wasu abubuwa na tada hankalin al'umma. Yanzu kashi kuma malam ka fara bayyana mana cewa istighfari shine abin da ya fi dacewa a yi domin shigo wannan shekara. Shin tun daga lokacin da ka buga cewa an shiga sabuwar shekara ya kamata, ko kuma kowane lokaci bai ƙure wa mutum da za ka yi wannan istighfari?
Wato shi musulunci ya yarda da wasa, amma akwai lokutansa da ake yi.
Haka.
Abin da yake tabbatar da haka shine taron an zo ran sallah, sallar idi ƙarama.
Haka.
Sai na Umar ya shigo gidan manzo Allah ya gani ko Abubakar a wata ruwaya suna kaɗe-kaɗe ana bushe-bushe.
Na'am.
Ya ce yanzu a gidan manzon Allah zai hana? Sai ce Umar ƙyale su.
Na'am.
Wannan idin mu ce, ma'ana ranar farin cikin mu ce. Ranar farin cikin mu ce.
Na'am.
Amma wannan kana magana da waɗanda suke gasu ga Annabi Muhammadu. Yaƙini ne da su, saƙon da zafinsa suke karɓarsa. To mu kuma yanzu tazarar da yawa, saɓon Allah ya ƙaru, nisa da Allah ya ƙaru, waye ya ƙaru.
Haka. Na'am.
To ai lokacin zama ka ce bari ka yi bushe-bushe da kaɗe-kaɗe da tsorata al'umma, ai da an huce wannan gaɓar. Kana magana akan wanda fa suka rayu da su da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga yadda suka yi tasu. Sun nuna farin ciki amma suna tare da manzo Allah umarni ne.
Na'am.
Umarni ne. Bayan manzo Allah kuma umarni ya ƙare. Umarni ya ƙare. Haka sai na Umar Allah ya ƙare da gare shi je gidan wata dattijuwa da ya ga manzo Allah yana zuwa yana biya gidanta yana ziyartar ta.
Na'am.
Manzo Allah in yi tafiya da yana shiga akwai wata dattijuwa a Madina yana ziyartar ta. Sai su gaisa manzo Allah da ta tafi sai na Umar ya je. Bayan manzo Allah ya fati kawai ta ga sai na Umar sai ta fashe da kuka. Ya ce mata kukan me kike kukan? Manzo Allah ya yi wafati ko kuwa wane dalili? Sai ta ce ai kukan manzo Allah ya wafati na riga na yi shi kullum a cikin sa nake. Amma da na ganka sai na tuna cewar lokacin da manzo Allah yake zuwa in ya zo yau gobe sai ya ce min Allah ya saukar da aya ya ce kaza, yanzu kuma an rufe ƙofar wahayi.
Babu.
Tunda manzo Allah ya tafi to ba wahayi. Kai kuma yanzu da ka zo ba za ka iya gaya min an saukar da sabon zance ba.
Haka.
Tunda ba a wahayi an rufe, to daga kan manzo Allah aka rufe ƙofar wahayi. To lokacin suna karɓar saƙon su. To amma babban abin da ya kamace mu shine mu kyautata mu'amalar mu tsakaninmu da mutane.
Na'am.
Mu kyautata mu'amalar mu. Allah ya sani al'ummar mu muna da matsala.
Haka.
Mu ma mun san muna da ita. Kullum ƙarami so yake cuci mai kuɗi.
Haka.
Mai kuɗi so yake ci da kuɗin gumin talaka. Kullum haka ake.
Haka ake rayuwa.
Kullum. Da abin da ya kamata ya yi tsada a rayuwa da wanda bai kamata ya yi tsada ba duk an ƙwallafa masa tsadar an ɗora masa.
Tabbas.
To akwai buƙatar mu sami insafi, kyautatawa tsakaninmu.
Haka.
Mu sami abin da zai ba mu kusanci tsakaninmu da Allah, mu sami abin da zai zama hanyar gyara tsakaninmu da Allah da kuma tsakaninmu da mutane.
Haka.
Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana gaya mana, duk shugabannin da ba sa jin tausayin na ƙasa da su, Allah ba zai tausaya musu ba. Haka su kuma duk talakawan da ba sa jin tausayi da taimakon shugabanninsu, su kuma Allah zai cire musu taimakonsa. Waɗancan Allah ba zai tausaya musu ba, wannan ko ba zai taimake su ba.
Haka.
Ai kowace musiba ne, kowanne musiba ne.
Musiba. Babba.
Babu tausayin Allah, ba taimakon Allah, to ko me ya rage?
Ya rayuwa za ta kasance?
Ya rayuwa za ta zama? To ashe akwai buƙatar mu sani abin da ya huce ya huce, abin da aka yi an riga an yi.
Haka.
Duk sanda mu lokaci ya gifta, to ya tafi kenan, ya tafi baya dawowa.
Haka.
Shi yasa malamai suka ce wato idan mutane suka je aljanna, Allah zai musu wani abu wanda a lokacin mutum zai ji cewar ina ma ya dawo duniya.
Na'am.
Daga nan kuma sai Allah ya shafe masa wannan damuwar. Sai mutum ya je aljanna, sai a dinga nuna masa gurare a haka a haka babu komai, sai a nuna masa wasu kamar sif ko lokoki, su kuma nan kayayyaki ne na alfarma. Sai ce, Ubangiji, ya na ganin da an cika su da abu kaza, nan kuma empty ba komai? Sai ya ce masa, nan duk da kaga an cika, lokutan ka ne da kai ibada baka bar su a banza ba. Nan kuma lokutan ka ne duk da ka bar su a banza ba kai komai da su ba, shi yasa ka gansu empty.
Subhanallah.
Ma'ana da an ba Allah da su zuciya ɗaya, to da shi kenan sai a me, sai a same su da kaya da abubuwa.
Na'am.
An ce sai ɗan adam a aljanna sai ya ji cewar, ya Ubangiji, ko za a dawo da ni duniya in cike waɗannan su ma abubuwan da ayyukan alkhairi. To duk lokacin da ya rai wannan kuma daga baya sai Allah ya cire wannan damuwar saboda babu ita a aljanna. To mahallin shahid a ciki duka ne shi ne mu sani mu nufi Allah, kuma duk abin da za mu yi mu yadda dan Allah za mu yi.
Na'am. Haka.
Mu nufi Allah, mu sa ikhlasi. Duk abin da aka yi ba ikhlasi, babu Allah, ba tunanin Allah, to ba ruwan Allah da wannan abu.
Subhanallah.
An ce wata rana wani mutumi ya je lahira.
Na'am.
Sai Ubangiji ya haɗa masa ladansa na Suratul Kahfi, yana karanta ta duk Juma'a.
Na'am.
Aka tara mar, sai ya ga a ciki an cire wata aya ɗaya. Sai ya ce, ya Ubangiji, wannan fa bata cika ba, babu ladan kaza. Sai Allah ya ce masa, lokacin da kake karantawa tsakaninka da Allah kake, sai wani ya zo gifta, sai ka ɗaga muryarka ka ɗan yi da ƙarfi. Nufin ka me? Ya ji E, ka ya ji kana yi.
Ƙawatar da shi. Na'am.
Sai muka cire wannan.
Subhanallah.
To mu yadda in zami mu sa ikhlasi tsakaninmu da Allah. Idan muka yi abu dan Allah muka sa ikhlasi, to sai mu samu taimakon Allah a cikin sa baki ɗaya. To da haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu taimakon sa.
Amin ya rabbal alamin.
Wannan shekarar shekara ce ta miladiya.
Haka.
Mu musulunci ba wani abu da musulunci da baya karɓa.
Na'am. Haka.
Sai dai wanda ya karɓa sai ya gyara a cikinsa. Wanda kuma ake ganin ba zai karɓi musulunci sai ya ajiye in bai daidai da awon shari'a ba.
Ai watsi da shi.
To lissafin shekarar miladiya musulunci yana son ta yarda da ita.
Na'am.
Kawai abin da bai yarda da shi ba musulunci AD ɗin nan.
Na'am.
After died. Shine AD. Mu ta musulunci ana da AH.
Haka.
Kaga after ne hijra.
Hijira.
Wannan kuma AD, after died. Ma'ana bayan mutuwar wa? Annabi Isa.
Annabi Isa.
To mu kuma Allah ya gaya mana ba wannan zance. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa ma qataluhu yaqina.
Na'am.
Haka Allah ya ce. Ba su kashe shi ba, ba kuma su rataye shi, ma'ana sun gicciye shi ba.
Gicciye shi.
Allah ya ce kawai irinsa muka ba shi. Suka yi masa a zaton shi ne. Allah ya ce wa ma qataluhu. Annabi Zakariya, sunan matarsa Isha'a. Sunan babar Annabi Isa Hannatu, ‘yar Fatur, wasu na ce mata ‘yar Katur. Ita ce ta roƙi Allah. Ta yi shekara 100 da wani abu ta haihu ba. Tana zaune sai ta ga wani tsuntsu ya ɗauko abinci, ya buɗe bakin wani tsuntsu ya saka masa ɗansa. Sai ta ce, Allah, ina ma ka bani ɗa, da in ka bani ni kuma ne maka alƙawari zan kai shi gurin bauta, in sanya shi kyauta, in taimaka bauta, a nan zan bar shi har sai ya kai haddin balaga.
Malamai suka ce cewa ta za ta bashi gaba ɗaya.
Za a sadaukar da shi.
Eh, za a sadaukar da shi. Kuma haka Allah ya mata. Ka san shi Allah, duk sanda ka ce Allah in kai mun kaza zan yi kaza, to Allah ya gwada kai maka.
Bakance kenan.
Eh, bakance. Ga wannan nazarin da kai za ka yi, za ka cika ko ba za ka cika ba. Shi sa malamai suka ce in mutum ya mutu, in ana bin sa bakance, yadda ake rabon gado haka ake rabon sa.
Na'am.
In ko ba haka bai dai wani ya ɗau nauyi ce zai. Wata rana wani mutum ya zo gurin manzo Allah. Ya ce ya Rasulallahi, babata ta yi alƙawari in Allah ya biya mata buƙata kaza da kaza za ta yi azumi. Ya Rasulallahi, gashi an biya mata buƙata ko bata mutu. Zan rama mata? Sai manzo Allah ya ce idan ana bin babarka bashi za ka biya mata?
Ya tambaye shi.
Ya ce eh ya Rasulullahi. Sai ce to fa dainullahi haqqu ay yuqda. Bashin Allah shi ya fi cancanta a biya. Shi ya fi cancanta. Saboda haka in dan haka ne ka biya wannan. Shi yasa malamai suke kallon nauyin nazari bakance ya isa. Shi yasa da ta yi bakance sai Allah ya tashi ba ta. To amma malamai suka ce a lokacin waɗanda suka ƙulla target akan in an haihu, in ta haihu, Imrana in ya haihu, sun san tabbas ɗan da zai haifa annabi ne za su kashe shi. To ana yin cikin Hannatu, tana yin ciki da wata 2 sai Imrana ya mutu. Shine baban Sayyida Maryam. Na mutuwa kuma ta tashi ta haifi mace. Shine sai ta ce rabbi inni wada'tuha unsa wa laysa dhakari kal unsa. Allah gashi ni namiji na nema, amma mace ta zo, amma dai Allah macen nan dai ba kamar namiji take ba.
Mace ta zo.
Amma wa inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Allah ga ta ga 'ya'yanta ina neman mata tsari a wurin Ubangiji. Da ta haifi sai da Maryamu, sai mutane da jagororin gari sai suka to a guje, kowa yana cewa shi zai raine ta. Saboda ai ita Maryamu ‘yar Imrana ce, shi kuma Imrana shugaban gari ne, malami ne mashahuri mai taimakon mutane. Sai kowa iji ‘yarsa ɗaya jal yana so ya raine ta. Nabi Zakariya ya ƙwallafa rai dan yana auren ‘yar uwar baban Maryamu Ishawa. Shi yasa aka ce da babar sai da Maryam, da babar da matar babar Annabi Yahaya ‘yan uwa ne, ya ce da ƙanwa suke. Shi yasa Annabi Zakariya sai ji ina auren ‘yar uwarta ni zan ɗauke ta.
Alaƙa ce ta kusa.
Alaƙa ce ta kusa. Shine sai suka ce to ba yadda ba sai an yi ƙuri'a. Kuma aka yi ƙuri'a kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar, kuma aka yi ƙuri'a Annabi Ibrahim, Annabi Zakariya ya ɗauka, haka aka yi, ya gina mata gurin bauta, ya dinga kula da ita. Haka dai abubuwa dai a taƙaice duka har Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara samuwar wato Annabi Isa.
Isa.
Lokacin da ta samu Annabi Isa, ta yi ciki da Annabi Isa, Annabi Isa bayan mala'ika ya zo ya mata busa. Shi yasa Allah da ya tashi faɗansu za ka ga daidai suke. Adadin Isa adadin Adama da Ƙur'ani. Allah ya ce masali Isa inda Allahi ka masala Adam.
Kamar
Adadin Isa adadin Annabi Adam. Haka suka zo. Da Allah madaukakin sarki ya tashi ya turo mala'ika yi mata busa bayan ta nemi tsari gurin Ubangiji, in ya uzu bir rahmani minka in kunta taqiyya. Bayan ta nemi tsari gurin Ubangiji in ya zama mai cutarwa ne ko mai ɓoye wani abu ne, duka dai ta samu ciki. Lokacin da ta yi ciki da ta haihu, to sai shaiɗan ya leƙo ya gani, sai ya tafi a guje gaya wa 'yan gari, ya ce ga Zakariya can ya yi wa Maryam ciki ta haihu. To shi ne mutan gari suka biyo Annabi Zakariya a guje za su kashe shi. Shi ne ya yi jeji, yana shiga wani jeji ko gona ya tarar da bishiya ya tsaga ta ya shiga jikinta ya ɓuya. Suka taho suna nema, wa kuke nema wa ne? Sai ya ce yana bishiya, karkare na mana hankali. Sai ya jawo gefen rigarsa suka gani suka yanka shi a tsaye. Shi ne suka je gurin Sayyida Maryam. Da suka je gurinta suka tambaye ta, sai ta ce ni ba zan magana yau ba, dan ni azumi nake, ni na zartu lirrahmani mai sauman.
Su kuma a ƙa'idar sun mutum yana azumi baya magana.
Haka.
Kawai sai ta nuna musu shi. Nunin da ta yi, wani ya taso a fusace ice mata, ai ki ce mi magana da ɗa ya fi ma bakanta mana da wulaƙanci akan abin da ka haifa.
Da a zanin goyo.
Eh, kai ba nukallimu man kana fil mahdi sabiyan. Kawai wannan abin da ta yi nuni, Annabi Isa sai da ya ba su amsa 12.
Allahu akbar.
Amsa 12, 12, malam Awwal, 12 kawai. Fa asharat ilaihi, kawai cewa ta yi gashi nan ku tambaye shi.
Ilai.
Kai ka san mu'jiza ce da mu'jiza ta yi aiki.
Tabbas.
Ta yi aiki da mu'jiza, ya aiki da mu'jiza, sai da ya ba su amsa 12, ce musu inni Abdullahi.
Amsa ta fara tawa.
Eh, atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kunta wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'al li jabbaran shaqiyan wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan.
Na'am. Allahu akbar.
Amsa 12 ya bata. Ta ya gaya musu, sai ya ce kuma kun gane ma wai mai magana, to zalika Isa ibn Maryam qaulul haqqul ladhi fihi ne yamtarun.
Allahu akbar.
In ma ba ku gane ba, to ni ne Isa dan Maryam. Amsa yana fitowa ya ce musu ni bawan Allah ne.
Wataƙila in ɗaya aka bayar ai kokwanton in ko ɗaya bai ji ba amsa ɗaya aka bayar, to kowa ma ya ji ga sana'a fili.
Ai 12. Eh, ɗaya. To sai da ya ba da amsa 12 Annabi Isa.
Allahu akbar.
Ya fara da ni ne, ni bawan Allah ne, ni Abdullahi bawan Allah ne, atani alkitaba, kuma da littafi na da tawo.
Allahu akbar.
Atani alkitaba waje alani nabiyan, tun yana zanin goyo zama annabi.
Da annabta.
Shi yasa malamai suka ce su huɗu ne. Akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ce mutane uku sun yi magana a zanin goyo. Akwai wani hadisi mai huɗu, akwai mai biyar, akwai kuma waƙi na zamanin manzo Allah.
Na'am.
Akwai shahid na Annabi Yusuf ya magana wanda ya shaidar Annabi Yusuf. Akwai jinjirin yaro na Juraiju wanda ya magana yana zanin goyo.
Na'am. Rabbul gulam.
Yawwa, akwai kuma na wato Rabbil Gulam. Shi na Rabbil Gulam shine wanda aka yi ramuka a lunguna. Juraiju shi daban yake, Rabbil Gulam shi ma daban yake.
Na'am.
Juraiju bawan Allah ne yana bauta. A ƙa'ida suna sallah, in uwa ta kira kowa ya kira za a iya magana.
Haka.
Har zamanin manzo Allah ma da an fara ka ana yi. Akwai sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Zaid ibn al-Arqam ya ce zamanin manzo Allah muna sallah ana hira.
Haka.
Ma'ana mutum ya tara sallah, Allahu akbar, yana cikin sallah sai a ce ala wani zo mu tafi, sai ce da Allah dan jira na ku saura ka biyu.
Azanta. Idan
Sai da Allah ya saukar da hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin.
Qanit.
Daga nan aka daina.
Aka yi umarni a daina magana.
Iya, aka daina magana. Saboda haka babarsa ta kira shi wane wane wane, sai ce Allah as-salatu wa ummi, ko ya rabb as-salatu wa ummi. Allah gashi ina sallah ga babata tana kira na. Kawai buɗan bakinsa sai ya ci gaba da sallah. Shine sai ta jawo shi ta ce Allah kar ka kashe ta sai ya faranta mata rai da sharrin karuwa. Kuma haka aka yi ta shari, ta zo da ɗa aka tara aka rushe mata ɗan bukkarsa da ɗan. Ka san su mutane, wato kullum duk mutumin da ya kusanci Allah to sai ya haƙuri da abubuwa.
Na'am. Na'am.
Ɗan adam ne, ba abin da aka ce ba zai iya ba.
Na'am.
Dan yayin ba mamakin ba ne, amma dai bai ba.
Na'am.
Amma ɗan adam ne, yadda mala wani kake son abu mai kyau, kake son ka ci daɗi, kake son kaza ka duk shi ma fa malami yana so.
Na'am. Haka.
Tunda ba wani abu da ya bambanta. Zuciya ce da zuciya, ɗan adam taka ce da ɗan adam taka. Saboda haka shi yasa ake so kullum mutane su dinga wa malamai uzuri, ko wanda ya kusanci Allah a dinga masa uzuri a wasu abubuwan da zai iya yin su, ba a ce ba zai iya yin su ba ne ba.
Allahu akbar.
Kawai yin inda saban Allah shine inda damuwa take.
Haka.
Shine sai ta yi sharrin, ya tashi ya sallah nafila raka'a biyu, ya tambaye shi waye babanka, ya ce arra'i wa na makiyayi. Sai kuma matar da ta taho tana shayar da ɗanta nono, sai ta ga wani basarake tumbatsatsin mutum yana tafa akan abun hawa da mutane ana bin sa, sai ta ce Allahumma ja'al ibni misli hadha.
Na'am.
Allah ka sanya ɗana ya zama kamar wannan mutumin. Kawai yana cikin sha sai saki, ya ce Allah ka kasa ni kamar sa.
Allahu akbar.
Sai aka biyo wani ana dukansa, sai ta ce Allah ka kasa ɗana ya zama kamar wannan, sai ya sake sakin nono ya ce Allah ka sa in zama kamar sa. Ma'ana wancan jabberi ne shaƙi mai saban Allah, wannan ko mutumin kirki ne kage da sharra aka yi masa. Sai ya buɗe baki ya magana. Sai kuma Ibnu sai al-Mubarak al-Yamama, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah ne, yana jariri manzo Allah an haife shi ya je, wasu malamai sun ce manzo Allah takanas ya je gidan da aka yi wa, wasu sun ce a'a Manzo Allah ne ya biya ta gidan da aka dai ɗauko shi yana yaro, manzo Allah ya ce masa waye ni?
Na'am. Mm.
Ya ce wane, shi kenan aka samu sa Mubarak. To al muhalli shahidi aka rukula duk mu datse wannan.
Na'am.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam bayan da ya tashi ya girma sai ya dinga zuwa da abubuwan ban mamaki, kamar yadda Allah ya ce ya burul akmahu wal abras wa yuhyil mauti bi idhni rabbih.
Mm.
Da makaho da kuturu da gurgu da kowa ma yana iya masa magani, mataccen ma yana cewa tashi ya tashi.
Mm. Har zuwa zabiya.
Eh, duka.
Mm.
Annabi Isa sai mu'ujiza ta farko. Suna yara sun fara tasawa sai aka yi kisan kai, aka ɗauko gawar aka wurgo gabansa.
Na'am.
Ana wurgowa aka kama shi ne aka kai shi gaban sarki, ana kai shi aka ce ya kashe wani, ya ce ina wanda aka kashe, aka ce gashi, ya ce a kawo shi. Ana kawo sai ya taɓa shi, ce kai tashi ka faɗi wa ya kashe ka.
Mm.
Shi ne mu'ujizarsa ta farko. Annabi Isa yana faɗi wannan mutumin ya tashi ya ce wane wane ne ya kashe. To dai duka har Annabi Isa ya kai girman da wata rana wanda shi ne dalilin niyyar kashe shi.
Na'am.
Suna ta haƙonsa. Ka san in ka nufi Allah kuma za ka yi ta samun masu faɗa da kai baka ma sani ba.
Tabbas. Mm.
Wata rana sai wasu sai suka yi masa sharri da ƙage da shi da mahaifiyarsa, sai suka kalli suka ce masa ɗan kaza ne, ma'ana ɗan zina ne da mahaifiyarsa, suka irin waɗannan munanan maganganu.
Mm. Subhanallah.
Annabi Isa sai ya ji damuwa, sai ya ce Allahumma ja'alhumul khanazir.
Mm.
Allah ka mai da su aladu.
Na'am.
Kawai sai suka koma aladu. An ce a nan guba a birrai, birrai afwan, su koma birrai. Sai suka koma birarruka kwana uku, huɗu sai suka mutu. To sai wasu suka yi target cewar to idan haka ne muka ƙyale shi duk sanda muka yi ɓata mara ya ce ai kaza, to kaza zai faru.
Na'am. Mm.
Annabi Isa yana shekara 32 ko da uku wannan lokaci kawai sai suka ƙullo kashe shi.
Na'am.
Shine sai suka tura wani mutumi gidansa. Da ya shiga Allah ya ba Annabi Isa zaɓi guda biyu.
Mm.
Gashi an to kashe ka, mu ɗauke ka ko kuwa mu bakka su kashe ka. Sai ya ce Ubangiji ya ɗauke ni.
An ba shi zaɓi.
An ba shi zaɓi.
Na'am.
To shine sai Allah ya ɗauke shi, sai ya sanya fuskar Annabi Isa ta zama ta irin wannan mutumin shi.
Mm.
Wasu malamai suka ce a shi Annabi Isa aka saba fuskar mutumin shi ko mutum aka saba fuskar Annabi Isa, suka ce ɗauke Annabi Isa ne Allah gaba ɗaya. Ka ɗauke shi ya fito suka tare shi, waye mutum waye da yana shi ne shi ne shi ne, daga ƙarshe ne suka kashe shi.
Na'am.
Suka yi wannan gicciyar, suka gicciye, suka kashe shi.
Mm.
Bayan wannan da shekara 5 sai da Maryam ta yi wafati. Sai da Maryam ta haifi Annabi Isa tana shekara 15. Annabi Isa yana da shekara 32 ko da uku Allah ya ɗauke shi.
Ya ɗauke shi.
To in ka haɗa 35 da 33, 15 kai da 33 zai baka 48.
Mm. Haka.
To kuma ta ƙara shekara 5 bayansa, sai da Maryamu shekara ta 53 daidai ta wafati.
Sai wafati. Mm.
Shekara ta 53. Daidai akwai abin da ya sa wani lokaci baka datsa shekara a tarihi saboda malamai wasu na ƙara wasu rage wasu yawa an ɗan bambanci.
Mm. Mm. Ana samun bambanci.
Amma za ga duk bambancin baya wuce shekara ɗaya biyu ko ƙari ko rage.
Ɗaya biyu haka ne. Mm.
To da ya bata wuce shekara 53, 55 duk dai nan ta yi wafati.
Mm. Ta dai ɗan ɗora 50.
Yawwa ta ɗora 50. Shi kuma Annabi Isa yana shekara 31 da biyu da uku duka ne nan.
30.
Shi sa manzo Allah ya ce za a shiga aljanna da shekarun Annabi Isa.
Allahu akbar.
Shi ne 31.
Mm.
Za a shiga aljanna da kyan Annabi Yusuf.
Na'am.
Za a shiga aljanna da tsaho jiki irin na Annabi Adamu.
Mm.
Kamu 60 tsaho, faɗin ƙirji 40.
Mm.
Ba irin wannan ɗan hannun na ɗan gajere ba. Ka san ni ɗan zira'in kirki ko in ce na gaskiya na ɗan gajere ne, ba irin naka gwanda ma kai ka fi da tsawo.
Mm. Zira'i, iya zira'i. Mm.
To dogo haka sai ka ƙirga 60 a sama shine tsawon da za a shiga aljanna.
Mm. Shi ne tsayin. Sai kuma faɗi.
Sai ka ƙirga faɗin ƙirji 50. Kaga dai ka ce mun wuce ƙirjin mu ya fi faɗin gidan rediyon nan, wai gidan talabijin ɗin nan ya huce shi.
Haka. Mm.
Sannan tsaho ma sai ka ɗau dogon abu za ka kai ƙarshe. To haka za a shiga. Daga ƙarshe kuma sai a shiga da ɗabi'a irin ta Annabi Muhammadu. Shi ne mafi kyawun ɗabi'a, mafi cikar halitta, mafi girman su.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Faƙan nabi na fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanahu fi ilmin Wala ƙarami. Muhammadu lam ya khaliqu ghayruhu, Allah bai halicci wani irinsa a cikin daraja, a cikin alfarma ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Da sauraro, barkanku da ci gaba da sauraron wannan shiri na daren Juma'a wanda muke tare da Malam Umar Yakub Jarkasa, wanda kuma kun je da aka ɗebo mai batutuwa masu matuƙar muhimmanci dangane da abin da ya shafi wannan sabuwar shekara ta miladiya, wanda kuma aka ankarar da mu batutuwa da dama masu matuƙar muhimmanci da ya kamata mu tunkari ko mu bibi wadda ta gabata wajen yawaita istighfari da kuma ita wannan sabuwar shekara da muka shigo da batutuwa da kuma aikace-aikacen da ya kamata mu bi domin cin riba, wanda tun daga ma batu na lokaci malam ya kwaso wannan zance mai matuƙar muhimmanci. Bara mu hutun takaitaccen lokaci, kuma da zarar mun dawo sai mu dora akan waɗannan gwalagwalai. Karan kalla, sani da ƙoƙari.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda kuka ji yadda ake zantawa akan wannan batu na wannan shiri na daren Juma'a, kuma Malam Umar Yakub Jarkasa shi yake karantar da mu kan wannan muhimman batutuwa da suka shafi sabuwar shekara tun daga asalin wannan shekara da kuma yadda al'umma za su amfana dangane da ita wannan sabuwar shekara. A karama kalla, barkanmu da dawowa da
To, assalamu alaikum warahmatullahi wa.
To malam, an dawo ga
To alhamdulillah, kila to bayan wannan Da abin da suka yi na zummar kashe Annabi Isa.
Na'am. Haka.
To sai Allah ya musu musanje da musaya. Sai zamanin nasan shi suka gice. To shi sa inda na gaya ma, mu musulmai mun karɓi shekarar. Ba mu da matsala da shekara, dan kirge bai da wata matsala a ko'ina, sunansa kirge kawai.
Haka.
Yawwa. Kawai mu inda muke da matsalar shine edin. Kawai shine. Kawai sai suka ce to daga nan sai aka fara kirgen bayan mutuwar Annabi Isa. Mu kuma a gurinmu bayan ɗauke Annabi Isa ne. To amma dai alhamdulillah, abin sha'awa, kashi 90 ko 80 cikin musulmai ba su ma ƙirga shekarar da wani AD. AD nan ba faɗan ta kai wani ma baya gano wani mai AD. Ko?
Haka.
Mafi rinjaye AD nan ka je kalanda za ka ganta.
Za ka ganta.
In ba a kalanda ka je ba za ka ganta ba.
Haka.
Ko mutane ba wannan zai kawai ana ƙirge da shekarun. Sai dai kawai kila mu sani. Mafi rinjayen watannin nan daga sunan arna sai sunan gumaka. From January to December.
Haka.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. To ba laifi ba ne don ka riƙe ƙirge kake.
Haka.
Yawwa, mu a matsayin alama muka sa, amma yana da kyau mu ma mu sani. Ya kamata musulmai su san shekarar watannin musulunci tun daga Muharram zuwa Zulhijja. Ya kamata yadda za ka tada yaro a makaranta ya riƙe January to December, ya kamata ya riƙe Muharram zuwa Zulhijja.
Ya riƙe su. Haka.
Wannan shi ne zai daɗa nuna wa 'ya'yanmu da yara da ƙanne cewar muna kishin nama harkar ta musulunci.
Haka.
Domin wannan lissafi muke bayan hijiran manzo Allah. Ka san kuwa manzo Allah gaba yake da Isa.
Sosai.
Gaba yake da Musa.
Haka.
Gaba yake da duk ulul azmi minar rusul. Duk annabawan da Allah ya aiko, manzo Allah shine jagoransu. Shine a saman su.
Haka.
Shi yasa sai Busiri ce kai fatar qaruqi ya kal anbiya'u ya sama amma dawala ta sama'u. Yace madalla da saman da tafi kowace sama girma. Ta ce manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mu ma ya kamata mu Jawo hankalin 'yan uwa mu koya wa yaran mu sanin watannin musulunci. Kuma za ka mafi rinjaye mun kaji muna neman watan musulunci duk gari, to sai azumi ya to.
Sai azumi tabbas.
Sannan za ka fara gane kowa na kirge wai.
Ruɗani ya fito.
Ruɗani ya fito, yan 28 su fito, yan 29, yan gobe 30, yan sai duk ruɗani marasa kan gado wanda ba su da wani abu da ni da kai da za su amfanar da mu. Babu. To a nan gurin rigiman na san wata ka san wata muna kirge za ta kama.
Za ta tashi.
Amma yanzu in ya gifta ka zo kana tambayin mutane wanne wata muke, ba wai su gaya ma sunan watan ba, ranan ma ba za su iya ce ma kaza ga wata ba.
Subhanallah.
So da haka jan hankali shine mu sani ya kamata mu ma mu koya wa yaran mu sanin watannin musulunci. Yadda za ka gaya musu waɗannan January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, to ka gaya musu Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada Awwal, Jumada Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj.
A iya su.
A iya waɗannan ka koya musu san cewar yanzu muna watan kaza, watan kaza muka shiga, shine watan da ake kaza, shine watan da ake kaza. Wannan shine jan hankali na farko ga dukkanin musulmi, mu sani akwai wannan nauyi da haƙƙin da yake tare da mu. Sannan abu na biyu, mu sani cewar mun bar waccan kamar yadda muka faɗa mun shigo sabuwa. To sai mu sake kyautata tsakaninmu da Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda duk muka sani a baya mun yi su bisa kuskure, to mu yi ƙoƙari mu gyara su. Da yawa mutane sun so su ga wannan sabuwar shekara, Allah bai ba su gani ba. Saboda ɗan adam rai ba hannunsa yake ba, a mutu ko a rai ba hannunsa take ba. Shi yasa dan ka gane Allah shine mai wannan, shi yasa da ya tashi faɗi Alƙur'ani sai ya ce wa iza balagatul hulqum wa antum hina izin tanzuru. Yace kana kallon sa gashi ran ya zo makogaro, yana zan mutu, zan mutu, zan mutu. Me za ka yi bar? Kana da wani abu ne? Ba ƙari ba ragi, la yu'akhirullahu nafsan iza jaa ajaluha. Lokacin ta ya zo ba yadda za ka yi, kawai yayi shikenan, dole a juya a tafi. So da haka ashe wajibi ne mu sani. Mu da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana liɗifi da ni'ima, ya kawo mu wannan lokaci, to sai mu gode masa, mu gode masa ta ina tabinsa da biyayya. Duk wata godiya da za ka yi wa Allah, to bayan ka bi shi ne. Duk wata godiya da za ka yi wa Allah, bayan ka yadda da awamir ɗinsa ne, nawahinsa kuma ka ba su. Wannan shine cikakken godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a aikace.
A aikace kenan.
Saboda haka kenan muna jan hankali ga 'yan uwa, lalle lalle mu sani wannan lokaci da muka shigo, mun shigo sabuwar shekara, sai mu roki Allah Maɗaukakin Sarki alkhairin da yake cikin ta Allah ya sada mu da shi.
Amin ya rabbal alamin.
Sai mu roki Allah kuma dukkanin abin ki Allah ya tsare mu. Mu roki Allah ta zame mana shekara ta farin ciki da murna da jin daɗi da kwanciyar hankali da yalwar arziki a cikin ta saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk matsalolin baya da wanda za su zo duka Allah ya tsare mu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin ya Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.
Wannan shi ne.
Akramakallah, akwai batu na kamar jera abubuwan da za a gudanar a sabuwar shekara. Wasu suna ganin cewa yana da kyau a ce ka tsara wa kanka cewa a wannan watan ga abin da nake so na cimma, wata mai kamawa ga abin da har zuwa irin ƙarshen shekarar da za ka ƙirƙira. Malami, za ka ce dangane da wannan tsare-tsaren?
To ai duk ɗan adam ɗin da bayi da tsari, ai bai gane kansa ba. Wannan shi ne. Shi yasa wani lokaci zaka ji ana cewa turawa wai suna kaza suna Alaji tsarin musulunci ne. Kullum kana da schedule ɗinka.
Haka.
Wannan baya hana Allah ya jefo da wani abu a yi wani abu. Baya hana.
Wani abu ya faɗo bagatatan.
Wani abu yi wannan duk zai iya yiwa.
Haka.
Amma dai ina fatan daga ina nake ina zani. Wannan duk ɗan adam ya kamata ya samu. Wannan shine babban matsalar da matasa da samari muke fama da ita. Bai san daga ina yake ba, bai kuma san ina za shi ba.
Ina ya dosa.
To bai san daga ina yake ba balle ya san ina za shi. To shi saka muke samun damuwa. Saboda haka duk ɗan adam dole ya zama yana da tsari ai. Tsari wannan shekara da ta zo ina buƙatar zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ina so zan yi kaza, zan yi kaza, ba zan yi kaza ba, zan yi kaza. Wannan tsarin ka ne. Tabbatuwarsu na Allah ne.
Na Allah ne.
In Allah ya ƙaddara za su tabbata, shi kenan sai su tabbata. In bai ƙaddara ba shi kenan sai a roƙi ba da abin da ya fi wannan alkhairi. Wannan shi ne magana.
Insha Allah. To malam, na ga kusan batutuwan duk da ya cancanci a zanta a kansu an taɓo. Ban sani ba wanne saƙo za a ba wa al'umma na ƙarshe kafin mu ƙarƙare.
Alhamdulillah. To saƙon dai shi ne, Mu riƙe abu guda uku: istighfari, salati ga Annabi da zikiri. Wannan su ne mafitar rayuwa. Wannan rayuwar da manzo Allah yake cewa za a zo gabar da mutum zai waye gari yana mumini, ya yammata yana kafiri, ya yammata yana kafiri, mumini kafin safe ya zama kafiri. To fa an shigo waɗannan gargarorin rayuwoyin. Mutane suna fita daga addinin su ba sun sani, mutane suna yin kafirci ba sun sani. To ya kamata mu dawo mu riƙe abu. Ita istighfari shine tsarkake jikinmu tsakaninmu da Allah. Mi ta salatin Annabi shine mi ta yin ado kenan. Mi zikiri sai ta kai mu fadar Allah. Wannan su ne matakan guda uku: istighfari tsarkake jiki, salatin Annabi ƙarin kwalliya da ado, la ilaha illallah fadar Allah ce. Saboda haka sai mu ƙoƙari mu riƙe wannan. Allah ya datar da mu saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Amin ya rabbal alamin. Malam, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, alhamdulillah, amin ya rabbal alamin.
To masu kallo da sauraro, duba da yanayi na lokaci, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na daren Juma'a, wanda muka kasance tare da Malam Umar Yakub Jarkasa, madadin mahukunta da jagororin tashar Muhasa ke muku fatan alkhairi da fatan za mu kasance da ku a wani sabon shirin. Bisalam.